أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باقي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar 25 ga watan Safar shekara ta 1443, da kuma shine ya zo da 26 ga watan biyu miladiya ta 2022. Majalisin mu da karatun littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi. Da ikon Allah, satin da ya gabata mun ɗauko magana akan fawaid, fa'idoji da malamai suka ciccire game da hadisin Ummu Zar'in. Kamar na faɗa, hadisi ne mai matuƙar faɗi, yana da fa'ida ƙwarai da gaske. Shi yasa kusan kowane malami in dai zai yi magana akan zamantakewar aure a cikin musulunci sai ya ba da misali akan hadisin Ummu Zar'in. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ba da wannan labarin kamar da wasu ruwayoyi suka nuna. Da haka a taƙaice insha Allah ta'ala za mu yi ɗaure ƙarshe ma hadisin yau in Allah ya yarda. Ranar da ta gabata, sati da ya gabata, mun cire fa'idoji. Kallon wannan hadisin yasa sai malamai suka ce to kenan in dai haka ne a zamantakewar aure akwai abubuwa da mata ba sa so a namiji. Haka ne? Kaga matan nan guda 11, tara duka sun faɗi abubuwa marasa kyau ne ga mazajensu, ba su san abubuwan. Ƙwaya biyu ne kaɗai suka faɗi abubuwa na alkhairi, abubuwa masu kyau ga mazajensu. To su ma haka mazajen, idan ka bincika ta gefe guda za ka tarar da mai yiwuwa su ma a zamantakewarsu da matan akwai abubuwan da ba sa so. To shi yasa malamai suka ce kenan akwai sifofi da ake buƙata a zamantakewar aure ya zama namiji ya samu a wajen mace, mace ta samu a wajen namiji. Wayannan ƙorafe-ƙorafen da mata 11 nan suka yi sai ya zama yayi sauƙi. Ba zai taɓa yiwuwa a ce an yi zaman aure miji ya samu matarsa 100% ba, babu. Mace ta samu namiji 100%, namiji ya samu mace 100%, ba zai yiwu ba. Dan Allah ya haka yana mana kasawar mu cewa mu gajiyayyu ne. Allah madaukakin sarki shine mai cikakkiyar kamala. Za mu fara daga siffofi da ake buƙata a wajen ita mace. Ita mace. Malamai suka ce abu na fara da ake buƙata a wajen mace addinin musulunci idan za ta yi zaman aure, rayuwar ta aure ta inganta, shi ne ta zamanto mabociyar addinin musulunci. Wannan rikicin da matan nan suka ba da labari dangane da mazajensu ya faru ne a jahiliya kafin zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To amma yanzu da addini ya zo, su mazajen da su matayen gaba ɗayan ka kula sun yi lakin addini. Dan a ce da suna da addini, addinin musulunci da a ce ya zo, za su samu wani seti da akwai abubuwan da mazan ba za su wa matan ba ma. Saboda musulunci zai ɗaura su akan tafarki madaidaici wanda zai sa mace ta ji daɗin zama da mijin, mijin ma ya ji daɗin zama da matar. To abu na farko shi sa malamai suka ce tunda addini ya zo zai mana gyara a rayuwarmu, a zamantakewarmu, a mu'amalar mu. Idan kai ka zamanto ma abocin addini, to matar ka ma ana so idan zaman zai yi kyau ta zama abociyar addini. Shi yasa Allah madaukin sarki a cikin suratul Baqara aya ta 221 yake cewa wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Allah ce ka samu baiwa mumina mabociyar addini kenan, mumina wadda take bin Allah sau da kafa, yafi alkhairi sama da ka samu arniya mushrika, ko da ita wannan mushrikan kyanta ya burge ka. Yanzu kaga nan Ubangiji ya nuna mana kenan mace mumina musulma tafi da ka auri mace wadda ba musulma ba. Mumina ce mai addini, mushrika ce wadda ba ta da addini. Akwai hadisin Abi Huraira yana cikin Sahih Bukhari hadisi na 590, yana ma Muslim hadisi na 1466, yana Abi Dawud da Ibn Majah da Nisa'i a cikin Al-Kubra. Annabi sallallahu alaihi wasallam Yake cewa ana auren mace ne saboda abubuwa guda huɗu. Duk namiji yakan auri mace ne saboda manufofi guda huɗu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana auren mace don dukiyarta. Idan mai kuɗi ce, mai wadata ce, mai arziki ce, tana da gidan kanta, tana da motar kanta, albashinta yana da tsoka, ko kuma tana 'yar kasuwa ce, tana hada-hada sosai, ko babanta ya mutu ya bar mata gado kuɗi mai yawa, to wani yana zuwa ya auri mace don wannan. Kawai sai ya zama bai da aiki sai bacci a gida, ba zai je ya nema ba, idan gari ya waye a dafa masa abin karyawa a bashi. An gane? Ana auren mace don dukiyarta. Sannan ana auren mace don ƴar wane ce, dangantakarta. Ai babanta wane ne, babanta wane ne. Manzo Allah ya ce ana auren mace kuma don kyau da Allah ya mata. Manzo Allah ya ce ana auren mace kuma don addininta. Amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya ce dan uwa ka daure, ka rabautu da ma'abociyar addini, hannunka zai yi riba, hannunka zai yi riba, hannunka zai rabauta. In dai ka samu ma'abociyar addini, to hankalinka zai kwanta. Saboda idan dukiya ce tana iya karewa, Allah da ya maida ta mai arziki idan ya ga dama zai maida ta matsiyaciya. Idan kana maganar dangantaka, idan babanta da yake da mulkin ko yake da kuɗin ya mutu, yanzu dangantaka ta riga ta yanke. Idan ka aure ta saboda kyanta, idan Allah ya jarrabe ta wata ran tana suyan ƙosi za ku yi buɗe baki. Akwai itace a ƙarƙashin kaskon, sai wani yaro taka itacen sai kaskon man ya kwaɓo mata a fuska. Ta je asibiti aka mata tiyata, aka mata plasta, aka yi gyara gyara gyara, sai ka nemi kyan ka rasa. Idan dan kyanta ka aure ta, za a wayi gari baka ƙaunarta, za a wayi gari baka santa. To amma idan ma abociya addini ce, addinin ta babu abin da zai raba ta da shi, za ku ta fara aljanna. Shi yasa Imam An-Nawawi a cikin sharhin da yawa Sahih Muslim, juzi na 5 shafi 276, yake cewa wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya labarta mana abin da galibin mutane suka fiye yi idan suka tashi yin aure. Saboda idan mutum ya tashi yin aure, abin da hankalinmu ya fi zuwa shine ya kyanta. Wani yana da wata ɗaliba ta zan haɗa kai, sai ce to ya kyakkyawa ce? Eh fa. Eh na'am. Ko da dai a sami mai ɗan kyau da haka. Daga an fara maganan ga mace hafiza mai hankali mai kaza, sai ce ya labarin kyau ɗin. Akwai kyau haka? To galibin mutane sun fiye son abubuwan da suka shafi, sun fiye son wayannan abubuwa guda huɗu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafo mana su, amma zai iya yiwuwa akwai wasu abubuwa kuma da namiji yake so kuma a wajen mace wanda ba wayannan ba, wanda ba kyan ba, ba kuɗin ba, ba nasabar ba, ba za ka samu shi kuma wani abinsa daban can yake so kawai. An gane ai, wani shi celebrity yake so, ya samu macen wadda itan celebrity ce kawai, ba babanta ba ne wani, itan ce kawai ta zama tana form. An gane labarin ta yana tashi, shi wannan shine damuwarsa. Eh, an gane? Wani kuma shi ba matsalarsa kawai ya samu mace, aka ce mace shi wacce, an gane, ko ma ya take, shi ba matsala zai aura. Akwai wanda ya ce shi a rayuwarsa kawai so yake samu mace Chibok. Inda ya samu Chibok shi kawai buƙatar ta biya, shi ba ruwansa da kyanta da kuɗinta da waye da waye da waye. Aka ce me yasa? Na ce masa me yasa? Ya ce akwai sirrin da ba wanda ya sani sai wanda ya aure su. Ce masha Allah. To ai bai gaya mun sirrin ba, ballanta na kai ma ka buɗe kunne in gaya maka. Yanzu kaga wani sai ya ce to malam ko me sirrin? Kaga sai abu da neman su, to bai gaya mun bani ma. Eh, sun mun bukumun ya mun. Ya toshe bakinsa, ya toshe kunnensa. Eh, kowa da irin ra'ayinsa ai. Kowa da ra'ayinsa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai baka shawara. Manzo Allah ya ce ka rabauta da mabuciyar addini, amma ba kuma manzon Allah yana nufin dan ka auri mace dan kuɗin ta kai laifi ba, a'a. Dan kyanta kai laifi ba, kai laifi ba. Dan dangantakar ta kai laifi ba kuma manzon Allah yana cewa kai laifi ba ne, a'a. Sai dai Annabi ya baka shawara ka mori ka auri ma'abociyar addini saboda zaka ribaci ɗabi'unta, zaka ribanci halayenta, Allah zai saka albarka a zamantakewar ku, sannan kuma duk abin da ya zamanto barna ne za ta yi ƙoƙari ta ga ta tare ka, ba za ma ka faɗa ba. Mabociyar addini tana da wannan. Akwai wata mata da aka cikin magabata, idan mijinta zai fita kullum sai da ce masa ya Abdullah, ta ce masa ya bawan Allah, idan ka fita neman abinci dan Allah ka yi ƙoƙari ka nemo mana halal duk ƙanƙantarta. Dan Allah duk yawan haram, duk ƙanƙantar haram, kar ka kawo ta gidan nan.
Saboda za mu iya juran yunwa, amma ba za mu iya juran wutar jahannama ba. Annabi ya ce kullahamin nabata min as-suhuti fannaru aula bihi. Mazala ya ce dukkan nama da ta tsiro ta sanadiyan haram, to wutar jahannama sai ta kona ta a cikin jahannama kafin ta shiga aljanna. Ta ce to za mu iya haƙura da yunwa, amma jahannama ba za mu iya haƙura ba. Kullum sai ta gaya mijinta haka. Kaga addini yayi aiki. Kai da kanka za ta na maka birki idan zaka saba wa Allah. Shi yasa kuma sannan ita karan kanta ma'ajiya ce. Mace ma abociyar addini, malamai suka ce ma'adance, ma'ajiya ce. Shi yasa Allah ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbi walladhi khabusa la yakhruju illa nakida. Gari, ƙasa kyakkyawa, ƙasa mai kyau, fertile land, Allah ya ce tana fitar da tsironta ya zama kyakkyawa da izinin Allah. Amma idan ƙasa ta riga ta lalace, ta gurɓace, ba ta da fertility, Allah ya ce babu abin da za ta fita sai abu mara kyau. Shi yasa Allah ya ce kazalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Allah ya ce haka muke bayanin ayoyin mu daki daki ga mutanen da suke masu godiya ga Allah. Akwai magana da Uthaymeen ya a cikin sharhin Sahih Muslim, shi ma juzi na 5 shafi na 93. Yace idan mace ta zamanto ba ma'abociyar addini ba, za a samu matsala da ita a rayuwa. Saboda a koda yaushe zaka samu a rayuwarta ci baya take yi. In dai ba mabociyar addini ba ce, idan kyau ne ka ba ta lokaci ta yi yara huɗu ka gani. In ta yi yara huɗu, idan kyanta ka aure ta, wata idan kalle ta sai ta tsorata ka wallahi. Ka ta ne matar ka ce, amma gaba ɗaya ta zama wasu ash'asa agbara ta muddiha ila sama'i ya rabbi ya rabbi. Za ta firgita ta razana. Kaga fuskar ta ta haihu ai, tumbinta ya sake, ta yi tumbi, ta yi zuguda, jikinta ya sake, fuskar ta an gane ta tattare, abubuwa da yawa sun faffaru. Kyan da da kake kallo yake burge ka yanzu ba zai taɓa dawowa ba. Duk mace da ta ɗauki yaro jikinta ya buɗe ba zai taɓa komawa irin na budurwa ba. Idan kyau kake kallo to za ka nemi shi ka rasa. Sannan yake cewa abin da ya fi kamata ga ɗan adam shine ya kiyaye ya daure a wurin mace ta gari. Saboda idan tana da addini, mabuciyar addini ce, za ta kiyaye maka sirrinka idan baka nan. Ita babu ruwanta da wai sai kana nan, idan kana nan ta yi amana, baka nan ta ƙi yin amana. In dai har tana da addini, idan baka nan za ta riƙe maka amananka. Jiya take gaya min wani abu da ya firgita ni. Ta ce min tana da wani saurayi, idan mijinta ya fita aikin gwamnati sai da kira saurayin ya zo gidanta. Duk abin da ka san tsakanin namiji da mace suna yi banda saduwa ne kawai ba su taɓa yi ba. Daga baya sai take ganin wannan abin ba daidai ba ne. Ta samu mijin nashi ta gaya masa. Ya ce amma ki a lokacin da yake yin wannan abin ba kya tana da cewa Allah yana kallon ki? Ta ce ina son shi da yawa ne. Yanzu me yake so? Ta ce tana so ya yafe mata ne. Ya ce babu matsala, ya yafe mata. Amma ta wa Allah alƙawari ba za ta sake ba. Da yake sabon Allah ne, an ɗau lokaci da yin abun kusan kwanaki da ɗan yawa, amma har yanzu ta kasa jin nutsuwa a zuciyarta. Idan ka auri mace mabociyar addini, mace mabociyar addini za ta kiyaye kanta a lokacin da baka nan. Ba za ka taɓa ganin matar aure tana gaisawa da namiji hannu da hannu ba. Ba za ka tana kawo ƙato gidanta ba. Ba za ka tana mu'amala da maza a layi ba. Sannan idan kana da sirru za ta ɓoye sirrinka, ba za ta taɓa bari wani ya ji asirinka ba. Kun ci asirinka a rufe, ba ku ci ba asirinka a rufe. Sannan za ta ladabtar da yaranka ladabtar irin na addinin musulunci. Za ta yaranka ladabi, tarbiyya, za ta ba yaranka tarbiyya irin ta musulunci. Kullum ƙoƙarinta shine yaya ƴaƴanka za su haddace Qur'ani, yayanka za su haddace hadisan manzon Allah. A bayan nan sai a zo maganar to yaya ɗana zai iya physics, ya zai iya biology, ya zai iya chemistry, ya zai iya geography. Amma abu na farko shine Qur'anin Allah da hadisan manzon Allah. Idan ka samu irin wannan matar, zai zama priority ta shine ta ga ta nagartar da yayanta addinance kafin a fara maganar rayuwa. Har a maza ana samun irin wannan mara addini. Wani bawan Allah yake ban labari, an je sa wani yaro a makarantar su. Sai baban yaron yake cewa ni fa na makarantar irin ta gare ta ɗin nan ne. Sai ce ni fa na kawo yaro na makarantar ne ba fa koyi Arabic ba ne. Na koyi shi, na kawo shi koyi boko ne. Da haka in ma zai yiwu a ajin Arabic din ko ba zai zauna ba ma to ni ba damuwa, damuwa na shine ya kware a boko. Yace masa kuma kai musulmi ne? Yace sosai ma, ba wai wannan ba abun sallah ba ne.
Ilimin sana'a yake so ya fifita akan ilimin sanin Allah. Ka gane? To idan ka samu abociyar addini, sai ta nuna wa ɗanka cewa wannan ilimin na sanin Allah ne. Wannan yana da kyau sosai ma rayuwar yaro, ilimi ne na cin abinci. A lokacin da yaro yake ƙarami irin wayannan shekara 7, 8, ai bai ma san wani cin abinci ba ai. An gane? Da haka sai ta yi ƙoƙarin ta ga kowane site, in an bashi assignment a makaranta, maths, English, za ta masa. Kuma sannan ta ce zauna in koya maka haddaka na Qur'ani. Bayan ta mishi assignment ko bayan ya haddace, ta zo ko mai assignment ɗinka. Zai zama dai ba ta barin ɓangaren addini ya samu matsala. Sannan Usaimin yake cewa duk lokacin da ka ɗauki mabuciyar addini, wani abu da zaka ƙara samu na albarka shine ka ɗauki shawarar manzon Allah. Sai dai ɗaukar shawarar manzon Allah, Allah sai sa wa rayuwar aurenka ma albarka. Dukkan mace tana iya rasa wani abu da ya sa ka aure ta dan shi banda addini. Komai yana tsufa banda addini. Mace tana ƙara zama a gidanka, tana ƙara ƙwarewa a addininta, tana ƙara samun ci gaba a addininta, amma duk wani abu yana komawa baya. Akwai wani labari da Ibn Kasir ya kawo cikin tafsirinsa, juz'i na 3, shafin 307 na 703. A sannan hadisi na cikin Sahih Muslim ma, hadisi na 2472, yana Ahmad hadisi na 19285. Abi Barzatul Aslami yake cewa Julaibib ya kasance wani mutum ne yana shiga wajen mata a cikin garin Madina sosai, ya musu wasa, ya zolaye su, an gane? Ya musu wasa. Julaibib ɗan wada-wada ne haka, sana a fuskar shi bai da kyau. An gane? Wada ne, bai da tsawo, wada ne. Ka san mata suna son ganin wada su mai dariya. To shi zai shiga cikin gidan mata ya dinga tsokanar, sai tsokanar wannan tsokanar wannan. Shikenan sai a Abu Barzah al-Aslami ya ce sai na ce matata daga yau ni ban yadda Julaibi ya ƙara shigowa gidan nan ba, ba na so. Namiji yanzu addini ya zo ya karantar da mu akwai muharramai, akwai wanda ba muharramai ba, kaza kaza, ba na so. Kare ƙara shigowa gidana. Shikenan aka gaya wa Julaibi, ya ce in Allah da ba zai ƙara shiga gidan ba. Shikenan Julaibi ya haƙura ya zauna. To shikenan. A ƙa'idar garin Madina a lokacin, idan mutum yana da bazawara ba zai mata aure ba har sai ya ji manzon Allah bai da buƙatan bazawara. Eh, galibi manzon Allah idan yarka tana nan a gida bazawara, manzon Allah ba zai bata ta zaman zawarci ba, annabi sai ya aure ta. Shi yasa budurwa ɗaya ya aura. Ya share wa sabai diwa ya hawaye saboda ƴaƴansu zawarawa da ke gida. To akwai yarinyar da take garin Madina, ana ta jiran yau ne za a samu wanda zai aure ta, gobe ne, jibi ne, ba a samu wanda ya aure ta ba. Shikenan annabi sallallahu alaihi wasallam ana jira ko manzon Allah zai yi magana, annabi sai bai magana ba. Ga ta bazawara ce kyakkyawa. Su iyayen sun dan ja kafa dan ko manzon Allah zai ce yana so. Annabi shi bai magana ba. Shikenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam samu baban yarinyar. Ita wannan bazawara kyakkyawan. Annabi sai ya ce da Allah baban wance ka aura min yarka mana. Sai ya ce ya manzon Allah na baka da girmamawa da ni'ima, wallahi ya manzon Allah zuciyata ta yi farin ciki ƙwarai da zaka aure yata. Annabi sai ya ce amma ba ni zan aure ta zauna da ita ba. Zaka bani aurenta ne in ba Madina ba wanda yake so ya bashi ya saboda gashi wada ga kaza. Julabib kuma sai ya ce to ya manzon Allah ka san shi abin dan shawara ne. Yar ta mu biyu ce, akwai mamatta. Daziya ce ya bayar. Yanzu da aka ce Julaibib shawara ta canza. Bari in je in samu mahaifiyarta. Annabi ce je ka samu mahaifiyarta. Sai mijin ya ce yanzu ya za a yi? Ta ce a fita za ka yi. Ka je ka samu manzon Allah. Ka gaya mishi cewa yarinyar nan gaskiya ba za mu ba Julaibibu ba. Ba za mu iya ba. Gashi Allah na cewa wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khayratu min amrihim. Me yasa zaka yi zabi? Allah da manzo sun zaba maka. Ka fita ka je ka gaya mishi cewa gaskiya manzo Allah wannan yarinyar mun mata miji. Inde Julaibi ne gaskiya ba za a bashi ba. Baban yarinya ya ɗauko mayafinsa zai fita. Yarinya ta ɗan ji ana kuskus ana ɗan kai kawo. Ta ce wai ni me yake faruwa ne? Mama sai ta ce wallahi kin ji kin ji kin ji kin ji abin da Annabi ya faɗa. Ta ce yanzu ke mama, kai baba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne zai hukunta abu a kaina ku tsaya kuna tunanin yin shawara? Da ni da ku ai dukkan masu manzon Allah biyayya ne.
A aura mun Julaibib, na amince, na yadda. Wallahi tace ta yadda. Kin yadda? Tace na yadda wallahi, ba dai manzo Allah ne zaɓa mun ba? Aka ce ƙwarai. Tace wallahi na amince, babu wani shawara. Julaibibu ba, na yadda annabi a gaya masa ya ɗaura mun aure da shi. Duk matan garin Madina ba sa san shi. Tace ta amince. Aka ɗaura aure. Annabi da aka zo aka ɗaura aure sai musu addu'a. Yace ya Allah ka ba su abinci, ka baki ka baki, Allah ka ba su abinci, ka ba su rufin asiri, kada su zaman yunwa. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka busa algaitar yaƙi. Da za a fita yaƙi sai zama daga cikin wadda aka tafi yaƙi da su har da Julaibib. Aka nemi sahabbai da suka mutu, annabi ya ce a nemo wadda suka mutu a duba. Aka ce an samu wani, an samu wani, an samu wani. Annabi ya ce ku je ku duba, akwai wasu ma. Aka je cikin gawawwaki aka duba, aka ce eh an samu wani, an samu wani. Annabi ya ce akwai wasu ma. Suka ce kai ya manzon Allah, mu fa iya wanda zamu duba gaskiya mun gama duba. Dan har a wajen maza ba a damu da shi ba shi. Irin wanda kawai irin ba a damu da shi ba kwata-kwata, shi kawai ba wanda ma ya tuno shi ma. A tunani ba wanda ya faɗo masa ballantana ya ce ah wane, saboda kowa yana ganin shi ba wani mutum ne mai kima ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa idan kowa yana ganin ba wanda aka rasa, ni akwai wanda na rasa. Waye? Annabi ce na rasa Julaibib. Aje a nemo shi. Aka tafi neman Julaibib. Da aka zo inda gawar shi take kwance, sai aka tarar da arna bakwai a kewaye da shi. Di ya kashe arna bakwai sannan suka samu daman kashe shi. Ya kashe na ɗaya, ya kashe na biyu, na uku, na huɗu. An zo kan na bakwai suka yi mutuwar kasko. Da aka ɗauko shi aka ce ya manzo Allah mun same shi ya kashe mutum bakwai, amma gaskiya shi ma fa ya mutu. Manzo Allah ya ce ku kai ni inda gawar shi take. Manzo Allah ya taso daga inda yake, ya zo inda gawar Julaibib take. Manzo Allah ya ce a ɗago masa shi. Aka ɗago shi, annabi ya ɗaura shi akan hannunsa haka, ya zaunar da shi akan cinyarsa, ya ɗaura shi akan hannunsa. Manzo Allah ya ce Julaibibu minni wa ana minka. Annabi ya ce Julaibibu kai nawa ne, ni naka ne. Ka ji wannan kalmar. Julaibibu kai nawa ne, ni naka ne, in ji manzon Allah. Ta ina zai shiga wuta? Ta ina? Ai babu ai. Ya na manzon Allah zai shiga wuta kuma? Mu da muke yan ƙarshen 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 jelan baya ma, muke tsammanin muna son manzon Allah, Allah ya bamu aljanna sanadiyan wannan, ballantana wadda manzon Allah ya kalle shi ce ni nawa kai nawa, kai naka ni kai nawa ni naka. Manzon Allah ya riƙe shi haka a hannunsa. Annabi ya ce ku tona kabarinsa. Aka tona kabarinsa. Manzon Allah ya ɗauke shi da hannunsa mai albarka. Manzon Allah ya sa shi cikin kabarinsa. Ya binne shi. Da aka binne shi, da aka koma yaƙin, annabi ya ce a je gidan kowane mutum a duba a garin Madina wa ya bar abinci a wanda suka tafi yaƙin nan. Duk sahabban da suka mutu a filin yaƙi da wanda suka je, babu wanda da aka koma garin Madina gidan shi akwai abinci. Aka je gidan Julaibi aka ce ya labarin abinci, ta ce ai tunda na auri Julaibi a rayuwata ba a taɓa yin lokacin da bamu ci abinci irin yadda muke so ba. Ta ce yanzu ma gashi nan muna da abinci a cikin buhu a bayan ƙofa. Da Julaibi ya rasu aka ce mata ya labari zaki aure? Ta ce ba zan yi ba. Aka ce me yasa? Ta ce ita a garin Madinan nan bata ga mutum in dai ka cire manzon Allah ne, bata ga wadda za ta ji daɗin zaman aure da shi irin Julaibibu ba. Da haka ta yadda tunda ya mutu ta zauna haka ta mutu sada aljanna su yi jami. Eh fa je can su ƙara haɗuwa. Kaga ka'ida shine mijinki na ƙarshe ai shine mijinki a aljanna. In yanzu ta auri wani ya mutu a hannunta ko ta mutu a hannunsa, kaga shine mijinta ko? Ta ce ta haƙura kawai. Ta je can da Julaibib kawai su sake haɗewa a can. Insha Allah. Kaga amfanin auren mace mabociyar addini. Ka mutu ma za ta kiyaye maka alƙawarinta. Ko me ya faru ba za ta taɓa cin amanarka ba. Sannan akwai hadisin da ke sun Abi Dawud, hadisin Abu Huraira, hadisin na 1308. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ji kan namijin da ya tashi da daddare ya tada matarsa, idan ta ki tashi ya nemi ruwa ya zayyafa mata, ta tashi suka yi sallar dare. Da kuma Allah ya ji kan matar da ta tashi sallar dare sai ta tashi mijinta, idan ya ki tashi ta ɗebo ruwa ta yayyafa masa ya tashi sallar dare. Manzo Allah ya ce wa'annan mata da mijin in suka tashi suka yi sallar dare a kowane yankin dare, annabi ce za a rubuta cikin wazakirin Allah kasiran wazakirati.
Idan ba ma abociyar addini ba, ta ina za ta tashi qiyamul layl balanta ma ta tashe ka? Waje idan ta kwanta fa kamar ta mutu. Sai garin Allah ya waye gari, rana ta fito, ta tashi ta sallah asubahi. In ka matsa mata da sallah sai ku yi ta faɗa. Saboda bata san addinin ba. Amma haka manzo Allah ya ce idan ka aure ta za ta tashi sallan dare. Tashi ka, baban wani, baban wani, tashi. Yaya? Ta ce ƙarfe 1 fa yanzu fa. Ƙarfe 3 fa. Tashi mana mi sallah, kar mu ƙara kwanciya kuma mu makara fa mu yi qiyamul layli ba. Sai ce to to to, sai ya tashi. Sai su sallah. Wallahi kin san jiya na gaji. Ta ɗebo ruwa ta yayyafa masa. Amma nan malamai suna cewa mace fa ta san waye mijinta tukunna. Ya akwai namiji da aka yayyafa masa ruwa zai yi duka. Eh, dole zai yi duka wani. Kaga addinin ta zai sa har ta dinga tashi qiyamul layl, har ta tashe ka, har ku samu wannan darajar. Akwai hadisin da ke cikin Sunan Abi Dawud, shi ma shi yake bin wannan hadisin a baya, hadisi na 1309. Abi Sa'id al-Khudri da shi da Abu Hurairah duka suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan miji ya tashi da daddare ya tada matar suka yi sallah raka'a biyu rak, kawai raka'a biyu kacal kuka yi kai da matarka. Kar ka ce sai ƙarfe 1 dare, 2 dare, in ka san ba za ka yi tashi ba. Idan ka shiga gida da daddare ƙarfe 9, 10 ne za ka kwanta, ka ce to je ki yi alwala. Ka yi alwala, sai ka ce mi sallah. Idan kuka yi sallah kunya farkon dare, Allah zai ba ku wannan ladan. Amma idan kusa za ku tashi ƙarshen dare, to kuma shi yafi. Qumil layla illa qalila, nisfa aw inqus minhu qalila. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, Usman Nahdi, yake cewa na yi bakunta a gidan Abu Huraira na tsawon kwana 7. Na je bakunta gidan Abu Huraira tsawon kwana 7. Sai ya zama Abu Huraira da matarsa da bawansu Abu Huraira, ya ce gidan an raba shi, daren gidan an raba shi kashi uku ne. Ana yin sallar isha'i, Abu Huraira zai fara sallar qiyamul laili. Idan ya ci 1 bisa ukun dare sai ya je zai kwanta. In ya je zai kwanta sai ya tashi matar shi, tashi tashi, na gama nawa. In ya kwanta sai ta fara qiyamul laili. Idan aka ci 2 bisa ukun dare, saura 1 bisa ukun dare na ƙarshe ba, ita ma dai ta tashi bawon su ce kai kadimu, bawa tashi zan kwanta, shi kuma sai kai asbahi yana sallah. Gobe sai a juya. Haka ake a gidan Abu Hurairah. Wannan bawan da Abu Hurairah sai da shi ya je wani gida ya ga mutanen gidan sun kwanta sai mun shari suke, ya dawo ya ce Abu Hurairah, dan Allah kamar rai, ka taimaka ka miyar musu kuɗin su, ka dawo da ni ƙarƙashin bautar ka, dan naje gidan da ba a sallar dare. Kaga mata, miji zai kwanta sai ya tashe ta. Miji yayi, mata ta yi, bawa yayi. Wannan sima ce mai addini. Sannan akwai mutumi da yake cikin magabata yake ban matarsa. Yake ban matarsa sosai. Aka ce me yasa kake yabanta? Yace wallahi abin da yasa nake yaban matan nan tawa kullum, idan ana sanyi na tashi sallan asubahi sai ta tashi kaman ƙarfe 3 dare ko 4 dare ta kunna itace. Kaga zamanin su manzon Allah ai babu kettle, babu waye, babu hita. Ko da shike da mu da lokacin ma yanzu mun zama ɗaya ba? Ko mene? A to yanzu wa yake amfani da hita a nan? Su kettle, su iron, duk ya zama abin ado ba? Kowa sai dai ba kusa a gidan shi a rataye. Eh mana, Allah ka mana sauƙi. Allah ya damar da wutar lantarkin mu. To shine sai ya ce, aka ce me yasa? Yace kullum idan ana sanyi za ta tashi a ƙarshen dare kafin suka sallah asubahi ta hura wutar itace, ta ɗumama mu ruwan alwala, ta zuba min a salka, sai ta tashin ta ce ga ruwan alwalanka na aji ma mai ɗumi, tashi alaƙa ta masallaci sallar asubahi. Matar shi take ɗumama masa ruwa dan ya je sallar asubahi, kuma da ruwan da ta san ba zai sha wahala wajen yin alwala ba. Wani abu na farko. Abu na biyu da ake so a wajen mace shine ta zamanto mace mai tausayi, mai jin ƙai. Mace ana so zamanto mai tausayin mijinta, mai tausayin 'ya'yanta, mai matuƙar tausayi, mai karyar da zuciya. Ba so ka je ka auro wata mace, wata boss boss hakan nan. Ka gane ai, idan ka je ka auro ta magambo magambo, ita ba ta da tausayin komai, ba ta da imani, zuciyarta a bushe, sai ka sha wahala, ta sha wahala. Akwai hadisin da ke cikin Sahihain, yana cikin Bukhari, hadisi na 582, yana Muslim ma, hadisi na 2527. Abi Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata mafi alkhairi wadda suka haura umai su ne nagartattun matan Qurayshawa. Manzo Allah ya ce masu tausayi ne ga 'ya'yansu ƙanana, sannan masu kulawa da abin da ke hannun mazajensu ne. Kaga Annabi sai ya ce tana kula da abin da yake hannunka, ba ta da almubazzaranci.
Ba ta da tazubar, kuma tana tausayawa yara ƙanana. Shi yasa Nawawi juyi na 8 shafin 296 a cikin shirin da Sahih Muslim yake cewa wanne yake nuna falalan mace ta zama mai tausayi, mai jin kai, sannan mai tattali ga abin da Allah ya ba mijinta. Ana so mace ta dinga yin dabaru irin nasu na mata. Idan miya man da zai isa iya kaza ne, kar ta yi almubazzaranci har ana ci mai ya dinga zubowa anan. Idan abinci ga abin da zai isa, kada ta yi riya ta ce ko almajiri a bawa. Ba a so. Sai Allah ya ce wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Abu na uku da ake so a wajen mace shine ta zamanto kyakkyawa, mai wa mijinta biyayya. Kyau, malamai suka ce ko da a halittarta Allah bai mata kyau ba, ita tana yin wasu dabaru ta yi kyau. Mun gane? Idan mace zama haka a halittarta Allah bai mata fuska mai kyau ba, to garin shafa jambaki da fauda da waye da waye da waye sai kaga abin munin ya dan bata, kin ya dan bayyana. To ana so ko da ya dai mace zama idan mijinta ya kalle ta zai ji wani abu na burgewa tare da ita, wani abu na kwanciyar hankali, wani abu na faranta rai tare da ita. Daga ya hango ta kawai zai ji wani daɗi a ransa. Bai ganta da ɗaurin ƙirji ba, ko ɗan kwali daban, zani daban, riga daban, takalmi da dawari. Ba a so miji ya ga matar shi a firgice haka, an fi so yake ganin ta cikin kamala, cikin ado, cikin kwalliya. Shi yasa akwai hadisi riwayar Abi Huraira yace an tambayi manzon Allah cewa wai wacce mace ta fi alkhairi a cikin dukkan matan duniya? Ya manzon Allah, wacce mace ta fi alkhairi? Annabi sai ya ce ita ce mata da idan ka kalle ta zaka ji daɗi a ranka. Idan ka ce ta yi, za ta yi. In ka ce ta bari, za ta bari. Sannan ba ta saba maka a kanta, ba ta saba maka a dukiyarka. Kenan a karan kanta ba za ta ci amanarka ba, a dukiyarka ba za ta ci amanarka ba. Idan ka ce ta yi, za ta yi. In ka ce ta bari, za ta bari. Idan ta ga za ka dawo, ta sa turaren wuta a ɗaki, ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta fesa turare, ta shashafa na shafawa, ta goga na gogawa, ta mulka na mulkawa, duk abin da dace za ta faranta ma rai ta yi. Manzo Allah ya ce ita ce mace mafi alkhairi a dukkan matan duniya. Shi yasa an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan mace, ya manzo Allah, tana cutar da mijinta a gidan duniya, wai ya matsayin ta yake? Annabi ya ce ai babu macen da take duniya wadda za ta ɓata mijinta rai, ya ce ta yi ta ƙi, ko ya bari ta, ko ta bari ta ƙi bari. Manzo Allah ya ce in dai mijinta ya fusata, face matar shi ta hurul ain da ke gidan aljanna za ta hango abin da ya faru, za ta ce Allah ya tsine miki albarka matar duniya. Qatala killa, Allah ya tsine miki albarka. Saura ma iris, saura mai shekara 30, saura mai shekara 40, saura mai shekara 50 ma ya mutu ya barki da bakin cikin kin nan, ya zo wajena ya samu gata da tarairaya da rarrashi. Har matan aljanna, har matan aljanna suna bakin ciki dan matar duniya ta bata maka rai. Ke sa ba a so ta kima biyayya. Duk mace da take shiga aljanna, annabi ya ce cika sharuɗa guda uku. Idza sallat khamsaha, in dai ta yi sallah guda biyar, wa samar shaharaha, ta azumci ramadana, wa ta'at zawjaha, ta wa mijinta biyayya. Annabi ya ce ɗauki takalminta, duk ƙofar aljanna ta ga dama kawai ta shiga aljanna, a buɗe take, free ticket. Ta riga ta je airport, ta biya kuɗin visa, ta yi komai, kawai sai dai a tashi aljanna automatic. Amma mace akan wannan sai ta barar da aljanna. Tabbi jam ni din ne. Akwai da fan muka je sulhu aka ce ta ba mijin haƙuri. To shikenan ka yi haƙuri. Haka ba take gaya mana fa. To shikenan an ji an ji an ji, ka yi haƙuri. Wacce ya ce to shikenan an baka haƙuri. Eh fa wata mace mun wai malam ya ce in baka haƙuri. Kun gane karatu? Na ce ta bashi haƙuri, yanzu labari take bashi. Malam ya ce in baka haƙuri. To yanzu na haƙuri ta bayar dan Allah ko kuma laifi ta ƙara yi? Wani laifi ta ƙara yi ai. La ilaha illallah. O malamai, wayyo, wayyo. Ai baba ana ganin kes ai. Wai, wata nan fa ba za ka yi bacci bai ƙarfe 2 dare. Allah malam, in wani abin ya rikice ba, jiya wani ƙarfe 10 sai zai buga mu ƙofa. 10 dare.
Ya zo buga mun ƙofa. Ciya ya ce malam ni da madam abubuwa ne sun rikice. Na ce a bari sai da safe. Ya ce malam gobe da asuba zan bar gari. Kin dole in kesin ajiye fa kenan. Haka ba ai sai addu'a. Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya ɗauko matarsa Hajar ya kawo ta garin Makka, ya ajiye ta biwari na gairi bi zar'i, a wani kwarin da babu shuka, babu mutum, babu kowa. Daji ne iya daji garin Makka a lokacin, kuma kwari ne iya kwari, rami ne iya rami, babu mutum ko ɗaya. Ya zo ya ajiye ta, ya juya zai tafi. Ta ce masa, yanzu a wannan dajin zaka bani da ni da ɗana jaririn nan, ba mutum, ba dabba, ba kowa, ba komai, daji iya daji, sahara iya sahara. Sai shi mata magana ba. Ta ce, ya Ibrahim, haka zaka juya ka bar mu a nan daga ni sai ɗan jariri na da yake tsimman goyo? Bai mata magana ba. Ta ce, Allahu amaraka bi hadha, ubangijinka ne umarce ka da ka kawo mu nan ka bar mu? Ya ce mata ƙwarai. Ta ce, to Allah maɗaukin sarki ba zai taɓa tozarta mu ba, je ka. Kamar kai ne yanzu ka ɗauki mace ka kai ta Sahara Gaidam ko bayan Damasak ka ajiye ta, kamar sai an kilo tafiya kilomita 200 ba a samu gari ba, gabar da yamma, kudu da arewa, ka ajiye ta ka ce Allah ne ya ce ka ajiye ta. Kana ga za ta barka? Amma wallahi ta ce Allah ba haka ta rayu. Ka tuna idan dare ya za ta ji a wannan kwarin, a wannan ramin inda ɗakin Ka'aba yake nan, ka tuna ya za ta ji. Amma da take ta san Allah ta ce ba zai taɓa tozarta mu ba. Kaga yanzu a nan tawa mijinta biyayya. Haka ake so mace ta zama, yi na yi, bai na bari. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan matar da ta mutu mijinta yana mai yadda da ita, Annabi yake cewa ta yar aljanna ce. In dai mace ta mutu, lokacin da ta mutu mijinta bayi da kurjinta, bayi da fushinta, bayi da jin haushinta, Annabi ce yar aljanna ce. Wannan hadisin na cikin Muslim, hadisi na 1626. Akwai wata mata da ta yi mafarki, akwai da Manshawi ya kawo a cikin fannin ta'amul bainaz zawjayn, yake cewa wata mata ta yi mafarki, dama mijinta ya riga ya mutu, sai ta yi mafarkin ganin mijinta a gaban wani tafkeken bene babba. Ta ce masa, ha'a bawan Allah, ya na ganka a gaban wannan benen na waye, kuma gashi kofarsa a kulle ba a buɗe ba? Sai ya ce wannan benen naki ne. Ya burge. Ta ce ƙwarai da gaske gidan nan gida ya kai gida. Ya ce to naki ne. Ta ce me faru? Ya ce ɗabi'a guda ɗaya sa Allah ya baki wannan gidan. Wace ɗabi'a? Ya ce saboda na mutu na bar duniya ina mai cikakken yadda da ke, ba da haushinki. Ta yadda za ka gane ba ƙaramar 'yar hau ba ce mace, ba ƙaramar 'yar hau ba ce, 'yar hau mijinta zai kwanta ya yi bacci, ta san ta ɓata mishi rai, ta kwanta ta ɗaga wa Allah hanci sama ta yi bacci. In ta mutu a wannan baccin ta mutu 'yar wuta. 'Yar hau ce za ta yi ta yi bacci. Shi yasa manzo Allah ya ce duk mace da ta kwana mijinta yana fushi da ita, Allah madaukin sarki zai fushi da ita, mala'iku za su yi fushi da ita. Sai ta taso ta zo gaban mijin, ta tsugunna, ta ɗauki hannunsa, ta cire kanta, ta ɗaura a kanta, ta ce dan Allah dan annabi ka yafe min. Sai mijin ya yafe sannan Allah zai yafe mata. Idan mijin bai yafe ba haka za ta kwana cikin fushin Allah. Ina za ta shiga ta mutu a wannan yanayi? Ai matanmu da suke gani kamar wata wayewa ne, tana faɗa namiji yana faɗa, ita ma tana da ‘yanci, ba san cewa ci gaban mai haƙar rijiya ba ne. Kana ƙara zurfi, kana ƙara shiga haɗari. Tana ganin tana ta waye, tana ƙara wayewa, tana ƙara shiga haɗari. Matanmu suna da wani philosophy, gani suke wai yanzu idan aka yi aure rayuwa ce za a yi kawai ta taimakekeniya, wani abin ka yi, wani abin ta yi. An gane? In ka tashi da safe, shiga can wanke-wanke na tara, ka yi wanke-wanke. Haka za gani take kawai ba wai aikinta ba ne, kawai wani abu ne wadda tana maka ne fa a matsayin alfarma. Ta dafa maka abinci alfarma ne, ta baka kanta alfarma ne, ta ma kaza alfarma ne. Tana gani ita a to ai yanzu tana da yanci, ita tana da yanci, ba wanda zai tankwasa ta. Ta yi ci gaban mai shiga rijiya.
Akwai wata mata da ta auri wata mata ma abociyar addini da ɗabi'un ƙwarai. Ta auri wani mutumi mai kuɗi cikin masu kuɗin garinsu a lokacin. Sai zama da daddare kullum ba ta bacci. Sai take masa hidima, tana masa aikace-aikace wajen gyara masa dukiyarsa, kula da abubuwan da yake siya yake siyarwa. Da haka sai wannan mijin ya kwanta ya fara jinya. Da ya kwanta ya fara jinya, matar ta ta tsugunna a wajen kafarsa. Take sumbantar kafarsa tana kuka. Aka ce me yasa kike sumbantar kafan mijinki kina kuka, gashi yana wannan halin bayi da lafiya. Da alama fa kina so ki kashe kanki saboda kukanki yayi yawa. Take cewa abin da yasa nake kuka mijina bai da lafiya, tunda muka yi aure da shi tsawon shekara kaza, wallahi bai taɓa ce min wance me yasa kika yi kaza ko me yasa baki kaza ba. Kawai na riga na tsaya na yi karatun ta nutsu, na kiyaye abubuwan da baya so, sai nake yin abubuwan da yake so, sai zama bana taɓa mai laifi a rayuwata. Bai taɓa ce min me yasa kika yi, me yasa baki ba, dan duk abin da na san zai ce yana so kawai zan yi kan yazo. Abin da na san baya so zan kiyaye iya kiyayewa ta, ba zan mai ballantana ya ce me yasa na yi. Na kiyaye. Akwai matar Sa'id bin Musayyib, tabi'i, tace mu fa matan tabi'ai ba ma kiran mazajenmu da sunayensu. Mace ba za ta kalle ka hakan nan gayanka ta ce maka Abubakar kana mijinta ba, Zaidu kana mijinta ba, an gane ai, Salisu kana mijinta ba, Usman kana mijinta. Ta kalle ka haka ta kira sunanka gaya babu wani sirki, ta ce wallahi ba ma iya yi. Aka ce me yake faɗa? Ta ce mu idan za mu magana da mazajenmu muna ba su girma ne irin na sarakuna. Sai mu ce aslahaka Allah, Allah ya gyara aikin sarki. Miji ne ko fa? Allah ya gyara aikinka. Afakallahu, Allah ya ƙara maka lafiya. Eh fa haka muke kiran mazajenmu, saboda miji wani abu ne wanda aljannan mace yana ƙarƙashin kafarsa. Nana shi ke cewa ya manzan Allah, aljannar yaro na ƙarƙashin waye? Annabi shi na ƙarƙashin kafar iyayensa. Ta ce ya manzan Allah, aljannan mace fa? Annabi ce yana ƙasan kafan mijinta. Da haka dole ta masa biyayya sane ɗaga mata kafa ta wuce. In ta ƙi yin biyayya ya taki, wallahi ya taka ta auta. Allah ka tsare mu. Wata mata da za ta aurar da yarta sai take yarta wasiya. Ta ce ya yarinya, zan miki wasiya tunda za ka kai ki gidan miji. Idan za ki zauna da namiji, ki kula, in za ku yi hira to ki zama mai ladabi a wajen magana. Miji ba abun wasa ba ne. Uwarta fa tace mijinki ya fi ni, ya fi babanki. Idan kina magana da miji ki zama mai ladabi. Yadda kika san kin tsaya a gaban babban mutum, sama wanda yake sama da ni yake sama da babanki, haka za kina magana ƙasa-ƙasa da girmamawa da mutuntawa da jinjinawa. Haka ake wa namiji magana. Ba a kallon namiji ana faɗa yana faɗa, ko ana magana ana ɗaga murya, ko ana faɗa ana kallon sa. Namiji ya wuce haka, ya'ya ta ki kiyaye. Na zauna da babanki shekaru kaza, kin taɓa gani babanki yana faɗa ina faɗa? Kin taɓa ga ina magana ina kallon babanki? Kin taɓa ga ina magana ina gatsali? In zan yi magana gaban babanki zan sunkuyar da kaina ƙasa, ina magana da girmamawa ƙasa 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 ƙasa. Yace yarinya haka ake wa miji magana. Idan kika yadda kika zamanto masa baiwa, Allah sai ya lankwasa miki shi, shi sai ya zamanto miki ke ma bawa. Shikenan duk abin da yake so sai ki samu. Amma idan kika ce da ƙarfin tuwo zaki samu daraja, kin shiga uku. Namiji ba a masa haka. Akwai wata rana da Sa'id ya tara 'ya'yansa gaba ɗaya. Ya ce musu duk wanda yake da tambaya yayi a 'ya'yansa. Sai babban ɗansa ya ce ya baba ina da tambaya. Me tambaya ka? Ya ce baba tun da kuka haife mu shekara 30 da wani abu ba mu taɓa gani kana wa mama mu faɗa ba. Baba me sirrin ne? Me sirrin ya baba? Mu dai ba mu taɓa gani ba. Kai ma zai baka mamaki ba? Sai ya ce to mamarku ta san ni waye, sai ta kiyaye abubuwan da nake so da abubuwan da bata so, me za ta mun ballantana mata faɗa.
Shi yasa ya ce idan za ka yi aure ka daure ka nemi mace irin halin mamarku, kai kuma sai ka zama irin halina, sai ku zauna baka mata faɗa, ita fa ba ta saba maka. Haka ne ba? Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwa da ake so mace ya zama tana da shi. Kai ma kuma, eh ba? Tun da zama faɗan nasu ba? Kai ma sifar da ake so ka sifanta da ita a babin zamantakewar aure, ana so ka zama mai addini. A wannan aya da ke cikin suratul Baqara ta 221, Allah ya ce wal abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Bawa mumini ka bashi ya ya fi alkhairi sama da ka ɗauka ka ba wa mushriki. Sai Allah ya ce ulaika yad'una ila an-nar. Su mushrikai suna kira zuwa ga atafuta ne. Wallahu yaɗu ila al-jannati. Allah kuma yana kira zuwa ga aljanna wal maghfirati bi izni. Ibn Kasir a cikin tafsirin sa a juzi na 3 shafi 374 yake cewa ai bi shar'ihi wa ma umira bihi wa ma naha anhu. Kai namijin ana so ka zama ka dinga kiyaye me abin me Allah ya ce a cikin shari'arsa a zaman ka na aure. Me Allah ya hana a zaman ka na aure kai ma ka kiyaye, wannan wajibin ka ne. A zaman aure Allah ya ce in ciyar da ita, mata tufafi, an gane, in ba ta wajen zama, mata magani, mata kaza, ka kiyaye. Allah ya ce karin mata kaza, karin mata kaza, karin mata kaza, ka kiyaye, to sai ka zama mumini mai addini a zamantakewar aure. Amma da yawa zaka samu mutum a masallaci limami ne, amma idan ka je gidansa zaka samu wani tantiri ne wallahi. Allah malam. Za ga mutum ma'abocin addini masha Allah, amma a waje ne, a cikin gida wallahi alazim baya ɗabbaka abubuwan addinin a gidansa babu. Tsakanin shi da matan shi babu addini, tsakanin shi da 'ya'yan shi babu addini. Abin da yake gaban shi kawai sharholiyar duniya. Akwai hadisin Abi Hurairah cikin Sunan Tirmizi, hadisi na 1085, Albani ya inganta shi a Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1660, sannan ya ƙara inganta shi a cikin Sahih hadisi na 1022. Manzo Allah yake cewa idza khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Annabi ya ce dukkan mutumin da ya zo neman yarku, kun yadda da addininsa, yana zuwa sallah biyar a cikin jam'i, asbahi, azhar, lasar, magariba, isha, yana zuwa a cikin jam'i, yana azumi, ya riƙe sunnoni, ya riƙe sunnar ma'aiki, yana bin annabi sau da kafa, yana bin Allah sau da kafa, ba dan gaye ba, ba dan iska ba, an gane ai, ba dan guguwa ba, shi dai yana ƙoƙarin bin Allah dadan gwargwadon halinsa. Manzo Allah ya ce addinin sa lafiya kalau. To sannan an gama da ɓangare guda. Bangare na biyu shine mutumin kirki ne a anguwa, ya halayensa da ɗabi'unsa suke, yana girmama manya, yana tausayawa ƙanana, yana yin abin da ya dace, abin da ya shafi taimakon al'umma ana yi da shi. Da gashi nan dai mutum ne da masha Allah anguwa ana yabansa, ɗabi'unsa na ƙwarai ne. Manzo Allah ya ce ku aura mishi ƴaƴanku. Illa taf'aluhu, idan ba ku ɗauki mai addini, idan ba ku ɗauki ƴaƴanku mata kun ba masu addini ba, kuka duba sai mai kuɗi kawai, ko me yake babu ruwanka tunda yana da kuɗi. Manzo Allah ya ce wallahi takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, a wata riwaya wa fasadun arid. Fitina za ta afku a ban ƙasa da kuma barna mai girman gaske. Nawa aka ƙi ba mai addini, aka ba wa wanda ba yi da addini yana da kuɗi, daga ƙarshe iyayen suka shiga nadama. Nawa aka yi? Nawa? Ai babu adadi ai. Nawa ba za ka ma ƙirga ba ai. Daga baya ya ce kuma mayu ne kwaɗayayyu, na san dan kuna ka bani irku ba dan Allah ba ne. Wani aka yi kalli silikin shi faɗa masa ya ce me za ka faɗa kai kuma kana ma da bakin magana, kai da ka bani ya dan kuɗi, ‘yarka ai siyar min ka yi ai, baka da bakin magana ai, matsiyaci kawai. Uban matarsa, ai ba dan Allah ka ban ba, idan kuɗi na ne, ita ma dan kuɗi na ta aure ni. Ai kun a gama maganan aure da wani ya biya sadaki, saura wata ɗaya auren, na zo na ce a min lissafin duk kuɗin shi in biya shi, kuma lissafi na biya shi, kuka lankwasa auren, kuka fasa bashi, kuka bani dan kuɗi na ne ai. Kyau na fishi, me na fishi, kuɗi na ne kawai ya ƙwace ni, kwaɗayayyu kawai. Kuma ya ce matar shi zagaya ki shiga mota. A ita ba kwaɗayayyar ba ce? Ai duk wanda ya hau motar kwaɗayi zai sauka ta wulaƙanci. Shi yasa wani abu da yake burge da Allah malam, Arzikin nan ba wanda ya san zai yi shi. Wanda yake da shi ba wanda ya san zai mutu da shi. Lokacin da Allah zai baka baka sani ba, lokacin da Allah zai ƙwace baka sani ba. Kalas. Idan Allah ya so ya baka, in ya so ya ƙwace. Ba ruwan Allah fa. In ya tashi kwacewa baya shawara. Kamar yadda lokacin da ya tashi baka bai shawara da kai ba, haka ya ga dama ya baka. To ta yadda za ka gane wautan iyaye, idan yanzu kin ka ba da yarka ko kin ba da yarki mai kuɗi, to in ya tsiyace sai ayya. Sai ki za ki ƙwace yar, ko sai ka ce za ka ƙwace yar. Dama dan kuɗin ka bayar. Ita ma dan kuɗin ta aure shi. Kuɗin ya ƙare, kuɗi ya tafi, mata ta tafi. Kuɗi ya dawo, mata ta dawo kenan. Sannan akwai riwayar Abi Hatim al-Mazani, tana cikin Tirmizi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kuka sami mai addini, mai ɗabi'un ƙwarai, ya zo neman ‘'ya'yanku, Annabi ya ce ku aura masa, idan ba haka ba za a yi taɓarna a doron ƙasa. Suka ce ya manzan Allah, idan wanda ya zo yana da ƙarancin abin hannu ya manzan Allah, ya za a yi? Annabi sai ya ce ni abin da nake ga muku shine ko da yana da ƙarancin abin hannu, in dai ya zama ma'abocin addini, yana da ɗabi'un kirki, Annabi ya ce ku aura masa ‘'ya'yanku, ko mun ƙanƙanta abin hannunsa Allah zai kawo arziki ai. Wa anki wal ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Ku aurar da zawarawa da ke cikin ku marasa aure, da maza gwagware marasa aure da ke cikin ku, budurwaye da ƴan mata har bayi. Allah ya ce idan talakawa ne Allah zai arzurta su daga falalarsa. Yanzu a nan duk wanda yake da gidan kanshi galibi bai yi aure da gidan kansa ba. Baba, za ka yi tuna shekaru kamar 50 baya ko 60 baya ɗin nan kamun kai aure, a gidan kanka sa matarka na farko ko haya? A gidan haya ko a gidan kanka? A gidanku ba? Gidanku ba? Kaga ai babanka yana da mata, shi yasa yake da gidan kansa, sai ka je ka ci alfarma. To kuma karatun ya ƙara zuwa. Galibi zaka samu idan mutum zai yi auren farko, zaka samu sai dai ko ya kama haya ko a dan masa alfarma a bashi gida. Zaka samu mutum gashi nan yana sa'anka ne yayi aure, kai ka fi shi samu, amma kuma shi yake ciyar da kai. Da safe zai fito muku da ɗan wake da shayi ku sha, da rana ya kawo muku shinkafa da wake da mai da yaji ku ci, da daddare ya kawo muku abinci ku ci. Gashi kuma zai yi kafi samu, amma shi yake baka abinci. Kana zaune sai ga Allah ya buɗo masa nan samu, can samu, can samu, can samu, kankace mai sai ga har ya gidan kansa. Kai kana nan kana kwana a ɗaki da taburma. Wallahi malam, in dai mutum ya aure, shi yasa malamai suka ce daga cikin asbabun rizqi, sabubban da ke kawo mutum arziki, sababi na biyu malamai suka ce shine yin aure. In dai kai aure Allah zai kawo maka arziki. Duk kankancin abin da kake da shi, in dai kai aure dan Allah, Allah zai haɓaka shi. Akwai wani mutum ya ce Al-Hasan al-Basri, inna li ibnatin min ahabbin nas ilayya. Yace Hassan al-Basri, ina da ƴata mace, duk duniya ba wadda na fi so irin wannan ƴattawa. Faman taranu zawiju halahu. Sai ya ce Hassan al-Basri, wace shawara zaka bani? Wani irin namiji ya kamata in aura wa ƴan nan tawa? Qala Hassan al-Basri sai ya ce zawijuha mimman yattaqillah, ka aurar da ita ga wanda yake jin tsoron Allah. Ni addini kenan ba? Fa ina habbaha akramaha, in ya so ta sai ya girmama ta, wa in abghadaha, idan kuma ya kita, lam yazlimha, ba zai zalunce ta ba. Dan addini zai hana shi, ya san ya zalunce ta Allah ba zai bar shi ba. Da haka sai ya kiyaye, sai ya ga in yana son ta ya mutunta ta, idan baya son ta kuma sai ba zai zalunce ta ba. Abu na biyu da ake so ga namiji shine ya zama zai iya ɗaukan ɗawainiyar matarsa. Ka yi ƙoƙari ɗan uwa, in dai kana da mata, kar ka daina sana'a ko meye ka yi in dai halal idan ka ciyar da iyali ka rufa musu asiri. A ƙwadago za ka je ka yi? A'a, koyarwa za ka je ka yi? Aikin gwamnati za ka je ka yi? Shara za ka kwashe? Birkilanci za ka yi? Fenti za ka yi? In dai sana'an nan halal ne, ka je ka yi don ka ciyar da iyalinka, abin da kake ibada ne. Wata rana Annabi yana zaune shi da sahabbansa, sai ga wani ingarman mutum babba dogo giant ya zo wucewa, yana tafiya kamar zai fasa ƙasa. Sai sahabbai suka ce kai, dama a ce irin wannan mutumin, dama a ce irin shi nan jihadi zai tafi mana. Annabi ya ce ku tsaya. A fitan sannan yanzu wannan tafiyar da yake, in ya bar iyalai a gida da yara Ya fita ne musu abin da za su ci ne, ya rufa kan shi a sai annabi ce shi ma jihadi fi sabilillahi ne. Jihadi ne. Idan ka ci mota ka tafi office, jihadi ne. Ka tafi kasuwa, jihadi ne. Ka tafi karantarwa, jihadi ne. Ka tafi birkilanci, jihadi ne. Kwasan bola, jihadi ne. Kamar na fef, jihadi ne. In dai kana nemawa ka rufa kanka asiri, jihadi ne. Wallahi da kai da wanda ya fita yaƙi, dukan ku jihadi kuke yi. Shi yana jihadi da abokanan gaba, kai kana jihadi da talauci. Eh fa, to shi ba abokin gaba ba ne? Asalin kai ai duk wanda ya riƙe shi da yawa shi ya san ƙarfin sa. Wallahi daga in dai ma riƙon gaske ba, duk wanda a nan talauci ya mai riƙon gaske, shi ya san ba ƙaramin ƙarfi Allah ya masa ba. Za ka yi ka yi ka yi wallahi ka ƙwace ka gara kwacewa. In ya sa ka a kokona, Allah ne kawai zai fitar da kai. Wallahi malam, in ya riƙe ka ko wallahi sai dai ka ta mutsu mutsu a waje ɗaya. Ka kasa wannan jarin ya karye a baka bashi, ka kasa ya karye amma kyauta, jarin ya karye, duk abin da ka taba kawai sai ya rushe. Eh fa. Sannan ana so namiji an taslima mar'atu biyatihi, shi ma namiji ana so idan kamar da muka faɗa mace kana so ka ganta tayi kwalliya, tayi ado, tayi gaye, to kai ma haka ana so matarka ta gan kayi ado, kayi gaye. Wala hunna mithlu alladhi alaihinna. Idan yanzu ka koma gida haka mun tashi a karatu, baba da hulan nan, baba da hula haka, sai ka zo ka zauna a gida ga iyalai, sai a zauna a kawo abinci da hularka a kanka da kayanka a jikinka. Ko idan ka shirya za ka fita ka ɗan yi zaman minti 20, 30, awa ɗaya a gida, ta ga wankan, ta ga kwalliyar yadda kake so, ga ta sa atamfa, ta sa lace, ta sa kaza, ta sa kaza, ita ma tana so ka sa mata binjima, ka sa agogonka, ka sa hularka, ka sa gogul ɗinka, ka yi komai ka cif, ka samu kan kujera ka ɓata rai. Za ka fita 11 amma sai ka shirya tun 9, ta kalla kafin 'yan layi su kalla. A gona abokina idan ya shirya zai fita sai rikice matarsa wallahi. Ce wannan hular cire ta. Ce me yasa? Ta ce wata ta kalla. Ita ko Allah ya da bala'in kishi ne. Wallahi zai fita dai sa irin sai shara haka. Ba za ta taɓa da ya kulliya ya fita ba. Wata ta kalla da ciya mata kyau, ni ba na so ai ta rigima. Wani lokaci fa sai da ɗinka kaya yana da shago, ya ajiye kaya mai kyau a shago. In ya zo ya sa mai kyan, ya je uzurin san ya dawo ya cire sa wanda take so ya koma mata gida. In fa idan suna tafiya lokacin mashin mai taya biyu, in suna tafiya a hanya sai hango mace a gefe, daga tana tafiya sai idan tana goya ba, idan tana kansa, daga ta ga idan shi haka sai ta yi haka, daga ta ga sai ta yi haka. Ita kawai ba zai taɓa ci. Eh fa kawai ita wai bata yadda ya kalli kowa ba. Ita kawai haka take so, ita kadai kawai, wahada hala sharika laha, lahal mulku la alhamdu. Ita kadai ba ta da abokin tarayya, cikakken mulki nata ne, ta yi abu ta gode ba ta kadai. Ita ba ta yi ta tarayya da ita ba. Sannan na ƙarshe ana so namiji ya zamanto mai taimaka mace a gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taimaka matansa a gida. Aka ce Aisha labarin manzon Allah take yake a cikin gida, ta ce ai manzon Allah kana fi mihnati ahlihi, fi mihnati ahlihi. Annabi yana cikin taimaka iyalansa da aikace aikace, da lokacin sallah yayi kuma sai ya fita sallah. Amma in dai ba sallah aka kira ba, annabi na gida da shi ake aikin gida, ya taimaka wa'annan ma, ya kama miki kaza, da shi ake komai. Mace tana son wannan haka, dan shinkafa dan gyara musu, an gane dan wani aiki da za a iya dan taya su dai haka, mata suna son wannan. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid.